Wai da kun san kawun yana da amfani
Lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake wannan, ni ban ci gwamnatin Ganduje ba.
To ai ba a haɗa kudu da su sabuwa, wannan yake nuna Ganduje an sallame shi. An yi
Masu kallo da kuma sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Zo da Hujja, da ya saba zaƙulo zaƙwaƙuran 'yan gwagwarmayar siyasa a jihar Kano domin tattaunawa akan abin da kowanne ya yi imani da shi. A wannan lokaci muna tare da Muktar Garba Intine, sarkin yaƙin Rufa'i Sani Hanga, mai sanye da jar hula, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, sai kuma Abdullahi Muhammad Ranji, mai sanye da baƙar hula, ɗan jam'iyyar APC daga gidan tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a AA Zaura. Muktari Garba Intine, ku ne kuke riƙe da akan siddin ku, kuke kan doki, ku kuke gudanar da abubuwa. Wani abubuwa za ka nuna wa al'ummar jihar Kano, musamman Kano ta tsakiya, da shi Hanga kake ganin ya zama zakaran gwajin dafi a wannan lokaci?
To alhamdulillah, uzu billahi minash shaitanir rajim. A gabatarwa ka kayi kuskure da kace Hanga, ya kamata ka ce sanata Hanga. Shi kuma da ka zo gabatar da shi sai ka ce faɗaɗɗen ɗan takarar sanata wanda bai ma ci local government ɗinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, kuma zargi mai ƙarfi ma bai ci akwatinsa ba. Wannan sanata ne wanda duk akwatin da aka yi zaɓe a Kano mazaɓa 171 ba wacce ba sanata Hanga ba ne ya ci zaɓe a Kano ta tsakiya. Kaga wannan kuma shine sanatan da ya fi kowane sanata ƙuri'a a Najeriya, kuma a shekarar da ta gabata shine sanatan da ya fi kowane sanata aiki. Bisa waɗannan dalilai na akwai constituency office wanda muka buɗe, sama da mutum 70 suna cin abinci. A ranar da muka buɗe constituency office, sanata ma yana kwance bai da lafiya, wasu ma murna suke zai mutu. To da yake ita cuta ba mutuwa ba, Allah ya bashi lafiya. Kafin ya samu lafiya yana kwance, sai da muka ba mata guda 1000 jari. Ba a taɓa yi ba a jihar Kano sai sanata Rufa'i Sani Hanga shi ya fara yi sanata, mata guda 1000, 100,000, 50,000, masu ƙosai, masu awara, har da 'yan layin sirinji. Sannan kuma sanatan nan shine sanatan da ya fara biya yara da aka ƙara kuɗin makaranta. Gwamnatin Kano ta yi koyi, kowane ɗan majalisa ya yi koyi da wannan abin. At the same time, sanata Rufa'i Sani Hanga ya ebi yara polytechnic, ya biya musu registration, ya ɗau nauyinsu, ya ƙara ɗiban yara guda 1,300 aka ba su JAMB. Yanzu suna nan suna karatu. Sannan muka koya kiwon kifi. Yanzu fa na taɓa zuwa siyan kifi na aka ji sautin waƙa ta ana "Allah kare mana Hanga". Shi mutumin ya ce ba zai anshi kuɗi ba, na ce ba zai yiwu ba. Mu gidan sanata mu so muke kowa kasuwancin ya ci gaba. Sannan kuma at the same time muka koya yara POS, sanatan tsakiya maganin yan hassada. Kuma sanatan nan shi ya raba foundation ɗinsa ta raba barguna ko ina a jihar Kano, har da gidan marayu. Su ma da yake sun ga abin arziki ne ɓangaren wannan mutumin na zaure, na ga sun ba da shawara, amma da su bargon da suke kawowa, bargon fa baya rufe yara. Ya kamata ku koyi da irin bargon da sanata Hanga ya ba wanda yake rufe mutane. Sannan kuma sanatan nan ya yi empowerment sama da guda huɗu. Sanatan nan shine ya ɗauki ma coordinatocinsa gaba ɗaya waɗanda suke tare, daraktoci na gidan, ya ba su motoci, ya ba mu mashina haddani. Sannan kuma fa shi wannan rinji da kuke gani, jaki mutumin nan bai taɓa ba su ba, shi kaɗai yake jin daɗin sa wannan tindirki nake
To Muktari Garba Intina, bari mu barka haka a wannan shimfiɗa, mu dawo ga shi Abdullahi Muhammad Ranji daga gidan AA Zaura. A kaji ayyukan Hanga.
Malam, ai abin da za a ce ga duk wanda ya san tsarin siyasa Kano ta tsakiya, ya san ba a taɓa asarar wakilci ba irin a 2023 da muka tura Sanata Rufa'i Sani Hanga. Saboda ni na je majalisar dattijai. A sanda na je majalisar dattijai, wallahi sanata ce mun aka yi watan shi 5 bai je ofis ba. To me amfanin wakilci? Me amfanin tsakiyar birni a ce Lafiyar shi ɗaya sumul yake.
Lokacin ba shi da lafiya ko?
Sanata ba ruwan shi da ofis. Duk abubuwan da sanatoci suke yi ba ruwansa. Sanata Rufa'i ya koma ɗaki yana kwance. Duk abin da ka ga sanata Rufa'i Sani Hanga yi, na rantse da Allah mu muka sa shi ta ƙarfi da yaji. Sanata mu ɗan gidan iya Zaura da mu da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim iya Zaura. Sanata Rufa'i Sani Hanga ne yana zaune ya zo duk abubuwan ya zo ya yi hira irin wannan hirar da muke a gidan jarida, ya ce da akwai naira biliyan miliyan 500, miliyan 500 a hannunsa ta mutanen Kano ta tsakiya. Bayan sanata Rufa'i Sani Hanga ya gama wannan jawabin, ya sake cewa su siniyoyi su takwas da suke majalisa, wanda suke shugabannin majalisa, akwai an ƙara musu miliyan 500 biyar, yana da biliyan 1. Nake ji sanata Rufa'i Sani Hanga in ba da wannan kuɗin Ya je cutar rashin lafiya bai gama har aka dawo, Malam Aminu, har zuwa yanzu Kano ta Tsakiya, Rufa'i Sani Hanga a farko da ya ɗauki mashina guda 100 ya raba, ya sake dawowa karo na biyu ya ɗauki mashina guda 100 ya raba. Ina tabbatar ma shi Intini fa a mashin ya ƙare.
To wai ku ne muku ido da
Idan ka To ai mu abin da muke magana, Abin da muke magana, haƙƙin al'umma na Kano ta Tsakiya ina yake?
Injin tamuwa. Yanzu duk wani yake tafiya.
Haƙƙin al'umma na Kano ta Tsakiya, haƙƙin al'umma na Kano ta Tsakiya, shin ina yake tafiya? Ya kamata a ce Kano ta Tsakiyar, Sanata Rufa'i Sani Hanga a ce ya dawo ya komar da al'ummar da suka zaɓe shi, ya zamanta yana ƙaunar su, ba su suke son shi ba.
Me yasa? Me yasa kuke haɗa kafaɗar ku da sanata mai ci bayan ku ba?
To ai mu abin da muke yi yanzu, abin da muke yanzu, kamar da ya magana barguna, wallahi bargunan da muka raba, wallahi tun da Sanata Rufa'i Sani Hanga yake ufa mai bargunan da matar Alhaji Abdulsalam da Dream A Zaure ta raba. Iya, matarsa, wallahi ai ya riga ya gada mata, ya koya mata bargunan da ta raba. Wallahi ko Sanata Rufa'i Sani Hanga empowerment ɗinsa guda biyu da ya gabaki ɗaya bai raba ba, saboda empowerment ɗin farko mun yi kiyasi abin da aka kashe naira miliyan 160 da wani abu ne. Empowerment na biyu an kashe naira miliyan 130 da wani abu. A haka an yi cushe, ina ma magana an yi zane a cikin harkar da mashin ya ƙara Intini. Ya Sanata Rufa'i Sani Hanga a maganar da Intini yake fito yake, na rantse da Allah idan kaga Intini ya kamata a ce kaga Intini kamata a ce mota yake hawa, ko kuma a ce sanata, kai sanata ai ya wuce. In dai Sanata Rufa'i Sani Hanga zai hau motar miliyan 50, miliyan 100.
Ce Sun baka.
Na ga ma in dai Sanata Rufa'i Sani Hanga zai hau motar miliyan 100, miliyan 50, ya kamata Intini yana hawan motar miliyan 20. To shi sanata ina yake tara kuɗi yake kai su? Bai kamata a ce ka tara su wani a ka ga da minti ɗaya yanzu wannan ɗan shi ba zai yi a ce Samir kawai yake tara kuɗi ba.
Abinda baka
Shi kenan Samir ne zai tafi duk Intini duk wahalar da yake motar.
Ba Samir kaɗai ya amfani da
Abdullahi Muhammad Ranji, Muktar Garba Intini, kaji ya ce wai ɗa ne fa yake mulkin uba.
A'a, ai duk uba na gari zai jawo ɗansa in dai abin arziki yake a tafi tare. Kuma duk a nan ma ya tuna min wasu abubuwa masu daɗi. Kwanan nan sanata ya ɗebi yara guda 30 ya ɗauki nauyinsu ci da sha da uniform, za a koya musu kwamfutoci. Sannan akwai tituna da sanata yake, akwai titin Ungwaggo zuwa Minjibir. Ana nan ana yin sa. Akwai titin layin mai allo, ana nan za a fara shi nan ba da daɗewa ba. Akwai titi na layin makabarta wanda Rinji yake magana kuɗi, su ne wannan kuɗi. Akwai titin layin makabarta, yanzu ma an zuba kwalta. Akwai Kura Madobi zuwa garin Babba, shi ma kwalta ta yi kyau. Akwai layin mai allo, shi ma gashi nan muna dandara lena. Akwai layin firamare, shi ma a nan Kumbotso muna nan muna lena. Ana zuba lena. Akwai titin layin Inuwa mai mai wanda ya shiga har Babban Giji. Wannan shine fa ayyukan da sanata ya yi da wannan kuɗin. Sannan kuma yana magana empowerment ɗin sanata. Tun da ake empowerment ba a taɓa empowerment irin na Hanga ba. Motoci ne 307 da 206. Ni fa ina da 206 ina hawa. Dan an ɗauki wanda ba shi da shi an ba shi. A nan ma zan yaba su alajiji na guda yadda suka ɗauki marasa mashina suka ba su mashin. Ni in tun dan ka ban mashin ai baka burge ni ba.
Muktari,
Amma idan ka ban a siyasa kamar ɓangaren sanata ya ce in tuni ga mashin, wallahi zan ansa da yi godiya kuma na ji daɗi. Ba abin da ake a gidan sanata ba a sa da ni ba. Sanata ya raba shanu da sallah, kowace local government ya bata biyu. Da azumi sanata ya raba kayan abinci, ba local government ɗin da bai ba ku sama da 500 ba.
Yanzu siyasar Kwankwasiya da Gandujiya, kana ga Ganduje ya samu kujera ta hukumar kula da tashoshin jiragen sama. Wannan ba zai kawo ƙarshen siyasar Kwankwasiya ba tunda ya haɗa biyu ga shugabancin jam'iyya?
To ai ba a haɗa gudu da su saɗuwa. Wannan yake nuna Ganduje an sallame shi, an mai Ai kamata a bashi mukamin da za a aika shi majalisa saboda soka dala.
Kamar ya an sallame?
Ba an san ba zai tsallake ba, shine aka bashi wannan. Kuma yanzu ina tabbatar ma Najeriya ango take jira fari kal mutumin Kano ɗan Madobi da ikon Allah.
Muktari Garba Intina, sarkin yaƙin Rufa'i Sani Hanga, Abdullahi Muhammad Ranji, mun sake zagayowa gare ka. Akwai wasu abubuwa da kake ganin
To ai mu a yanzu iya abubuwan da muka yi tun kafin lokacin yaƙin neman zaɓe, abubuwan da Sanata A Zaure yake yi. Ai a yanzu Sanata Rufa'i Sani Hanga ba zai wannan ba. Tunda idan ka ɗauko hujja ta da dalili na yanzu, idan ka ɗauko iya ba da motocin kwana-kwana da muka yi, mun ba da motocin kwana-kwana guda uku. A gwamnatin nan nasu ta jihar Kano, wallahi tallahi aka hana mu sake ba da wasu guda biyu da muka shirya.
To ku APC ma bata san me zaura ba, san amfanin zaura.
Kai saboda To Ai amfanin zaura APC ai ta gani, idan yana da amfani ta gani, idan ba shi da amfani. Tun da gashi wanda ya na uku a ƙasa, wanda ya na uku Malam Aminu a ƙasa, Peter Obi, kullum Kafa yake yana tafiya gidan AA Zaura yana kai mai ziyara. So yake ya So yake ya zo.
kawo Zaura ne ya kai mai.
Ai duk wanda ya san gidan AA Zaura ya sani. Ai gidan AA Zaura gida ne, duniya ne gabaki Duniya ne, ya ba san karfa sai na ga mai wannan.
Ya kai gidan Hanga.
Shi yasa an ga gidan sanata AA Zaura, za ka san Peter Obi da gaske so suke taho saboda irin abubuwan alkhairi A APC, mu ƴaƴan jam'iyyar APC, ai ni ko yanzu AA Zaura ya sa ƙafa ya bar jam'iyyar APC, na sa ƙafa na handa mai na
Ba shi da makoma ne a APC.
AA Zaura kake ba
Tunda ai ni ba APC nake ba, AA Zaura nake yi. Na fito saboda zan kare mutuncin APC ne, saboda AA Zaura, saboda ya Amma lokacin da Lokacin da Dr.
Lokacin da Ganduje yake miyar me yasa ba kai magana ba?
Abdullahi Umar Ganduje yake wannan, ni ban ci gwamnatin Ganduje ba, ni ko naira 200 ma ban samu da gwamnatin Ganduje ba.
Yanzu Intine ya ce kamar siyasar musamman injiniya Dr. Rabiu Musa ko kuma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zo ƙarshe, za a sauke shi daga shugabancin jam'iyya. Ya kake kallo?
To ai siyasar, idan ka duba siyasar Rabiu Musa Kwankwaso ce mata mace, saboda ai a yanzu jam'iyya to su ma da sun karɓi jam'iyyar su, an kawo sabon shugabanci na jam'iyya a jihar Kano. Yanzu wannan dungura yake ko wane ne wanda yake ƙaryar shugabancin jam'iyya yake zagin Kawu Sumaila, wanda Kawu malami ne fa na addini, malami ne na ilimi, amma wannan mutumin yake wannan ai kuskure muka
Wai da kun san kawun yana da amfani Da kun san kawun yana da amfani. Kawu ne ku yaje Allah yake cewa waraka ba za ta haɗu ba sai da amana.
To Masu kallon mu, lokaci yayi, muna fatan zan yi labulen shirin mu zo da hujja a wannan gaba.
Sai ta haɗu ba ta biya buƙata ba.
Ina 'yan Kwankwasiya, ina 'yan Ganduziya, ina 'yan Hanga, ina 'yan AA Zaura? Ku bayyana mana wane ne ya fi girma, wane ne ya fi ƙasaita, wane ne ya fi makoma a comment section.